Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 22. Kar ku manta da like, comments and gode. Da direba ya zo ɗaukar ta a mota mai taushin kujeru da sanyin raɓa, sai ta lumshe ido, daɗi kamar ya sumar da ita, har wani matse hannu take yi, tana ɗan zaro harshe, kowa take yi wa gwalo oho, ta faɗa a cikin zuciyarta tana sakin dariya. Wajen cin abincin da ya dawo da ita asalin 'yar yankin Tudun da bata taɓa zuwa ba, direba ya kai ta. Wai ta huta ta ɗan ci abinci kar ta ƙarasa gida da yunwa, in ji Samale. Direba yana fita kafin ya zagayo ya buɗe mata ƙofa. Ta saki dariya, tana jijjiga kai. Tare da juya idanuwa kamar za ta wurgo su ƙasa. Gaba ɗaya ɗan daɗin da ta ɗanɗana na wannan rana sai sa ta jin kanta na ganin kanta kamar wata ta musamman. Da ta kai gida, kaka ta sha labari har da ƙari da zuzutawa kamar a gabanta aka yi komai. Bayan magariba saƙon kiran Ummi Aisha ya riske su ita da kaka. Zuciyarsu far tsoro suka nufi sashen. Sautin hands shoe da ƙamshin turarenta ne ya ankarar da su Naila fitowarta. Naila da kaka nutsuwarsu suka tattaro waje ɗaya. Bayan mun gaishe ta ta amsa. Sai da ta ɗan ƙare wa Naila kallo na daƙiƙu sannan ta ce, "Naila." Da sauri Naila ta amsa tana yin ƙasa da kanta alamar ladabi. Da magana mai cike da nutsuwa Ummi Aisha ta ce, "Sunana Aisha matar Abdu da mahaifiyar Sulaim." Ta ƙarasa faɗa tana kallon yanayin Naila. A zabure Naila ta miƙe ta nufe ta ta rungume ta da ƙarfi kamar za ta ɓalla tana cewa, "Daman na san dole jinin Sulaim ne ya kafa ɗa. Ke ma kin ji labarin ƙonewar su ko?" Idon Ummi Aisha ta zaro tana kallon kaka da ke saitinta. Kai kaka ta girgiza mata. Jin ta yi shiru ya sa Naila ta da hayyacinta. Ta sake ta da sauri tana zamewa ƙasa. Kafin Naila ta fara bata haƙuri, Ummi Aisha ta ce, "Ban sani ba Naila. Dama Sulaim ya ƙone har ya mutu shine Malik ya kasa sanar da ni. Dan ya ga ba zan iya zuwa yankin Tudu ba. Mai ya faru bayan tafiyata? Wane ne ya ƙona min ɗana da mijina Abdu?" Ummi Aisha ta faɗa kamar gaske. Dama kuma ta jima tana neman wanda zai bata labarin bayan tafiyarta. Don ta kasa tambayar kowa saboda kunyar guduwar da ta yi. Ita dai kaka kallon su take, musamman Ummi Aisha. Kamar an kunna gidan rediyo haka Naila ta zauna tana baiwa Ummi Aisha labari. Wasu labaran duk ba a haife ta ba aka yi su a bakin kaka ta ji. Wasu labaran Ummi Aisha ta murmusa, wasu maƙwalla ya taran mata ido. Sai da ta gama ta ji maganar Ummi Aisha. "Idan Sulaim zai dawo a raye zaki so shi ku yi aure?" Ummi Aisha ta tambaya cikin zuciyarta, domin a bayanin da ta fuskanci sam Naila bata san Sulaim yana raye ba. Naila murmushi na kunyan maganar ta yasa na ƙara yin ƙasa da kanta. Sai lokacin kunyar zubar da ta dage tana yi, ita a dole masaniyar tarihin rayuwar Sulaim ya kama ta. Ummi Aisha bata ƙara ce mata komai ba, har masu hidimar sashenta suka gabatar musu da abincin dare. Bayan tafiyar su Naila, Ummi Aisha kasa rintsawa ta har sai da ta shawarci ‘yar ƙanwarta Farhin da Naila ta taɓa gani a birnin Abia a gidan siyasa lokacin da yake jinya. Farhin bata yanke hukunci ba, ta ce ta bari gobe da safe ta je har sashen su Naila ta ganta kafin su san abin yi. Washe gari da yamma Farhin ta nufi sashen su Naila. Tarbar da ke nuna asalin tarbiyyar da su Naila suka samu tun daga tushen Farhin ta samu daga gare su. Ƙarin abin da ya burge ta shine wasa da dariyarsu, tsayawa a matsayinsu, duk da karramawar da Sulaim ya yi musu na kawo su cikinsu. Bayan ta koma sashen Ummi Aisha suka haɗa plan da dole zai dawo da Sulaim Naila ta gansa. Ko yaya za ta ji? Ummi Aisha ta tambayi Farhin. Dariya suka sake lokaci ɗaya. Malik bayan ya gama abubuwan da zai yi shirya komawa Kahala don dubo lafiyar Sulaim. Kafin ya isa ya kira manajan sai ya haɗa sa da likitan Sulaim da bai ma san ba shi da lafiya ba tunda bai sanarwa kowa ba. Malik sai da ya jira likita suka nufo gida. A living room suka samu Nurhan lulluɓe cikin abaya. Fuskar ta babu kwalliya da Malik ya saba ganin ta da shi. Yana ganin haka ya san ba lafiya ba. Ita ma tana ganin su ta miƙe tana kuka su taimaka mata. Habibi baya ɗaga kira kuma ta fi awa 2 a zaune bai fito ba. Ta yi knocking bai amsa ba. Malik ɗan hararar ta yi ta ƙaraso ta ƙasan ido. "Wai Habibi," ya faɗa ƙasa ƙasa. Yana nufar hanyar ɗakin da Sulaim ya fi zama a ciki. Shi ma ya buga bai buɗe ba. Don haka ya fara bi ɗakunan yana dubawa. Malik yana cikin haka Sulaim ya shigo gidan. Kyakkyawar fuskarsa ta faɗa sosai kamar ya yi shekara yana jinya. Da gudu Nurhan ta miƙe, sai dai yanayin tsayuwarsa da yadda yake kallonta ya sa ta dakata tana wasa da yatsun hannunta. Maimakon rungumarsa da ta yi niyyar yi, sai ta kamo hannunsa.
Da kai ya amsa gaisuwarsa yana zama a gefen likitansa. Hucin zafin zazzaɓinsa na busowa likita. Shi ma Malik waje ya samu ya zauna, zuciyarsa cike da mamakin rayuwar Sulaim. To ko dai kashe kansa yake sanyi, tunda yana ganin kamar ba shi da kowa. Banda haka, ta yaya namijin da ya mallaki hankalinsa kamar Sulaim zai zauna yana wasa da lafiyarsa? Bayanin Sulaim ya haƙura su tafi asibiti likita yake yi ta sigar lallashi da tausasa harshe. Har da ce mai Nana kakarsa kullum sai ta ce Sulaim ya rage zuwa. Kallon likita Sulaim ya yi a hankali ya ce, "Me yasa za ki yi ƙarya daga wajen Nana fa nake?" Dariya likita da Malik suka gintse, ganin ya harbo likita kai tsaye. Banda Nurhan da burinta kawai Sulaim ya miƙe su tafi asibiti. Yayi ya warke su koma soyayyarsu. Malik yana shirin yin magana wayarsa ta fara vibrating. Bayan ya gama sauraron Farhin, miƙewa yana furta, "Inna lillahi, when accident ɗin ya faru?" A ɓangaren Farhin, da sauri ta ce, "A safiyar ranar." Kai Malik ya ɗan girgiza kafin ya nemi excuse ɗin zai ƙara kiranta. Suka yi sallama. Idon da Sulaim ya zuba Malik na nufin ƙarin bayani. Don haka Malik ya ce, "Ummi Aisha ce ta yanke jiki ta faɗi jiya da daddare. Garin zuwa duba ta Naila ta zame. Ai tun kamar Farhin na bayanin kafar ya samu matsala. Kuka ma take. Ka shirya komai, zuwa safiya mai isa Abiya." Sulaim yana faɗa yana miƙewa. "Habibi, ni fa?" Nurhan ta tambaya kamar za ta yi kuka. A ɓangaren Sufiyan, yana buɗe takardar ya ga an rubuta, "Barka da zuwa iyakar yankin ka Sufiyan. Rubutuna ba zai tsawaita ba saboda wasu dalilai. Amma duk tsananin da komai zai yi, babu zuwan Jalal da Ɗayyib babban birnin Abia. Dawowarka zai tabbata ne idan ka ƙaurace wa abincinsu da shansu. Da ƙarshe ina taya ka alhinin rashin da kai. Ba lallai ka fahimce ni ba, amma ka haddace saƙona ka kuma sanya kunne da ido akan komai. Ga na'urar naɗar komai ta sirrin da zaka saurara kai tsaye ta wayar hannunka. Zaka fahimci abin da na rubuta dalla-dalla." Sufiyan kuma fuskarsa ya zarce, hannunsa yana rawa ya yaga takardar gudun kar wani ya gani. Sannan ya ciro ƙaramar na'urar da ke ciki envelope. A karon farko da ya fara wasa ƙwaƙwalwarsa ya nutsar da kansa kafin ya kutsa cikin yankinsu. Maimakon ya wuce yankin tudu, sai ya wuce yankin mahaifiyarsa Hindu. Ya samu kakarsa cikin daular rayuwa da bai yi tsammani ba. Ta yi masa tarba ta musamman duk da bata san da zuwansa ba. Yana kallon ta komai saƙon Malik yana da masa. Wannan dalilin yasa bai taɓa komai da kakarsa ta gabatar mai ba. Sai mahaifiyarsa da ya tambaya tana ina. Murmushi ta yi tare da shaida mai Hindu ta tafi nahiyar Turai jinya. Ai shi yasa ma baya samun ta a waya. Waje ta bashi. Wai ya huta ya ci abinci. Sufyan amfani ya da basirarsa wajen jagwalgwala abincin kamar ya ci. Abin da bai sani ba, kakarsa tana laɓe tana kallon sa. Bayan ya yi mata sallama kafin ya isa yankin tudu, ta kira Ɗayyib ta sanar da shi isowar Sufyan. Amma fa bai ci komai ba. Tana zargin jimamin rashin samun mahaifiyarsa ne ya hana shi ci. Lokacin da Sufyan ya isa yankin tudu, abubuwa sun sauya. Talakawan yankin sun samu ci gaba ƙwarai kamar ba yankin tudu ba. Ko da ya tambaya bayan ya huta, sai ake sanar da shi. Ai Naila ce da kakarta suka turo kuɗi. Yanzu haka da safe kafin isowarsu, dogon mota ta kwashe matasa sun samu aiki a ƙasar Abia. Duk ta sanadin Naila. Shi yasa jinin Jalal ya hau. Yanzu haka yana kwance babu lafiya. Sufyan yana jin haka ya ɓangare Sarki Hamma da sunan isar da gaisuwa. Domin ko da suka haɗu da mahaifinsa ya dai ja shi a jiki da bashi umarnin ya kwanta ya huta. Amma bai sanar da shi Jalal bashi da lafiya ba. Sufyan ya san Ɗayyib da Jalal ba sa dogon hira, gudun kar wani ya ji su. Don haka da ya isa living room ɗin Sarki Hamma da yake zama wasu lokuta da iyalansa ko baƙi masu muhimmanci, sai ya ajiye na'urar da Malik ya ba su a gefen da ba za su ankara da wuri ba. Da ya je sashen Jalal, ba a bar sa ya ga Jalal ba, don haka ya koma nasu sashen. A living room ɗin mahaifiyar ya zauna ya yi shiru. Har zuwa wasu daƙiƙu yana zaune zaman jiran tsammani da abu maƙale a kunnensa. Yana ƙoƙarin miƙewa sai ga Ɗayyib da sallamarsa. Lallashinsa ya hau yi akan rashin mahaifiyarsa da ta tafi nahiyar Turai jinya. Kafin ya sako masa zancen yana so ya bi shi babban birnin Abia idan zai koma, domin ya ga yaya ma'aikatarsu take. Sufyan kai tsaye ya ce, "Haba baba, ba lallai su amince ba, kuma ai babu abin da za ka yi je yi. Amma bari mu gani zuwa safe idan na tuntuɓe su." Shafa kanshi Ɗayyib da wani irin salo ya ce, "Babu matsala Sufyan, ka tuntuɓe su. Yanzu bari a kawo maka abinci da abin sha ko?" Kai Sufyan ya ɗaga alamar ya ji.
Ɗayyib yana fita ƙwaƙwalwar Sufiyan ya harba. Maganganun Malik suka ƙara dawo mai. Kenan cin abinci daga gare su na nufin dole ya kai su babban birnin Abiya, ko da a ɓoye ne su rayu da shi, domin kutsawa cikin ɗahab. Shin me yasa mahaifansa ba sa son kwanciyar hankalin talakawansu? Wace iriyar zuciya gare su da babu tausayi da imani? Yana cikin wannan tunanin abinci ya iso. Maimakon zama a inda yake, abincin ya ɗauka ya shiga can ƙuryar ɗakin mahaifiyarsa, mai duhun da babu wanda zai iya ganinsa sai mahaliccinsa. Yana shiga ya ajiye abincin a gefe, ya mayar da hankalinsa kan hirar da Sarki Hamman yake yi da iyalansa. Minti 3 bayan nan muryar Ɗayyib mahaifinsa ya bayyana. Ɗayyib sun gaisa da Sarki Hamman. Sarki Hamman yake tambayarsa, yaya jikin Jalal? Ɗayyib bai yi magana ba, ya yi shiru har na wasu daƙiƙu sannan ya ce, abincin da Jalal ya tanada ya isa ga Sufiyan. Ranar tafiyarsa za mu tafi tare da shi, mu bincika ina mutanen yankin tudu suke zuwa a cikin ƙasar Abiya. Sannan mu san wane ne mallakin ma'aikatar su Sufiyan. Gauran numfashi Sarki Hamman ya sauke, ya ɗan kalli abin da Sufiyan ya ajiye, ya ce, amma kana ganin babu wanda zai faɗa Sufiyan azabtar da ka gana wa Hindu bayan yin wayarsa ta ƙarshe har binne ta da kai shekaran jiya da ranta? Sarki Hamman da zuciyarsa san babu sukuni ya tambayi Ɗayyib, yana fatan Sufiyan ya ji shi. A kausashe Ɗayyib ya ce, babu wannan mutumin a duniya, domin babu wanda ya sani, kuma duk wanda ya ci amana a tsakaninmu to zai bi Hindu inda ta je. Na binne Hindu da ranta a tsakiyar ɗakinta ne domin ta girbi abin da ta shuka, saboda ita ce ta ɓata komai. Ta zuga Sufiyan ya tafi birnin Abiyar har da Naila. Yanzu gashi talakawa duk suna walwala a yankin tudu, suna jin su kamar kan ɗaya da su. Bani da haufi akan hukuncin da na yanke wa Hindu, ko da Sufiyan zai ji wata rana, domin abin da ya shuka shi ta girba. A ɓangaren Sufiyan kuka yake ce da shi, jikinsa yana rawa. Katse komai ya kunna fitilar wayarsa. Cikin zafin nama ya ɗaga gadon mahaifiyarsa. Guri ya gani manne da tiles baƙi. Kuka ya saki yana kwanciya a wajen. Saƙon Malik ya tuna. Ina taya ka alhinin rashin da kai. Taya Malik ya sani? Tabbas yana buƙatar ganin Malik ko talin ƙaƙa. Amma taya zai tsere tewa Ɗayyib? Sulaim kallon mamaki yake yi wa Nurhan na daƙiƙu. Amma ko dan ta san matsayinta, ya kamata ta je ƙasar Abiya. Idanuwansa ya mayar kan Malik da yake jiran umarninsa, ya rausayar da kansa alamar ya amince a je da ita. Loga da ke free size sheet duka baƙaƙe, sai sneaker ya yi sassanyar idonsa mai burgewa don tafiya airport. Nurhan da ke lulluɓe cikin abaya kallon takunsa take yi, zuciyarta na ƙara macewa a soyayyarsu. Idanuwanta ta lumshe a hankali, tunanin na zurfafa a cikin daƙiƙu. Wai ga sun yi aure har sun haifi yara kyawawa irinsu. A gurguje Nurhan ta je gida ta kwaso kayan buƙatarta da fasfot. Sulam baya son takura, shi yasa shi da Nurhan kowa ya zauna a mabambantan waje. Hakan ba ƙaramin daɗi yayi wa Malik ba. Ita ma Nurhan bata wani damu ba, tunda za ta je Abiyat ‘'yan uwansa su san da zamanta. Ummi Aisha. Ummu Malik da Simbi ne suka je duba ta. Laƙwas ta yi kamar gaske, tana amsa da ƙyar don ta san Malik ne ya sanar da su. Daga nan su Ummu Malik da Simbi ɓangaren su Naila suka wuce don duba nata jiki. Sai dai a tsaye suka samu Naila tana ciye-ciye haɗi da bawa kaka labari. Naila bata yi rawar kan nuna murnarta ba, kar su gwale ta, saboda wannan ne karansu na farkon haɗuwa fuska da fuska tun bayan barin su yankin tudu. Sai dai yadda suka rungume Naila da kaka kuma suka saki jikinsu yasa ita ma Naila suna farin cikin nuna farin cikinta. Bayan sun motsa baki da kukin da kaka ta gabatar musu, Ummu Malik ta ce, Aisha, kafa yayi sauƙi. Ai bayan Malik ya ce Farhin ta kira tana kuka, wallahi sai muka ɗauka kafar karyewa ta. Allah ya kiyaye gaba. Ita ma Ummi Aisha Allah ya tashi kafaɗinta. Naila da kaka bayan cewa suka yi, suka amsa da amin. Har da Simba da ta ƙura Naila ido, domin ita bata yarda da jin ciwon kafan Naila ba, wani abin take zargi daban. Gaba ɗaya sai hirar ta su ya koma kamar na yaƙi, domin daga Naila har kaka jira suke su Ummu Malik su tafi, Naila ta je ta tambayi Farhin abin da ya faru. Fuskantar haka ya sa Ummu Malik yi musu sallama, amma a nata ɓangaren gani take baƙunta ce ta sa suka kasa sakin jiki da su. Naila suna fita kaka ta ce, maza tashi ki je ki ji menene ya same ta. Guntun light orange rigar da bai ƙarasa ƙasa ba ne sosai a jikin Naila. A baya mai maɓallai ta ɗauko ta ɗora a kai. Ta ɓame maɓallan da sauri. Bata damu da ɗan kwali ba, tunda duk cikin gida ne yasa ta yafa maɓallan a bayar da kanta. Ummi Aisha.
Bayan sun shirya faɗuwar ta ita da Farhin da karyewar kafan Naila, har suka yi nasarar Sulaim ya ce zai taho. Sai ta rasa kuma ta hanyar da za ta nuna Sulaim fuskar Naila ta hanyar ba zaton da zai burge sa. Da haka ta fara neman layin Malik. Cikin sa'a tana kira ta same shi. Ya shaida mata suna airport ɗin ƙasar Abia. Tana yunƙuri kiran Farhin domin samun mafita. Amintacciyar hadimarta ta nemi izinin shigowa. Tana jin ta ce Naila ce ta zo gaishe ta, ta gyara zaman ta ce a ce ta shigo. A nan gefen couch Naila ta zauna ta gaishe ta. Har ya sanar da ita shigowar su Umma Malik sashen su. Amma kuma ta kasa tambayar ta mai ya faru, su Umma Malik suka ce ta karye a kafa. Ummi Aisha ta gane ina Nailan ta dosa tunda ta sanar da ita shigowar su Umma Malik wajen su. Cikin dabara da sanyi Umma Aisha ta ce, "Naila, ɗan taimaka ki dafa min noodles mana. Ɗazun Farhin ta dafa min san ban ji daɗin sa ba." Da sauri Naila ta ce to, tana miƙewa. Dakatar da ita Ummi Aisha ta yi ta hanyar cewa, "Rage wannan a bayan Naila, kar ki damu, kar ki samu matsala da wuta. Ga scarf nan ki ɗaure kanki." Babu damar musu. Don haka Naila cikin kunya ta ɓalle maɓallan abayar jikinta. Ta cire ta ajiye a gefe da mayafinsa. Sannan ta ɗauki ɗan scarf ɗin da Ummi Aisha ta nuna mata. Za ta fi Ummi Aisha ta ƙara dakatar da ita tana cewa, "Ɗaura mana magani Naila." Cikin kunyar da ya kasa sakin Naila ta ɗan ɗaura shi. Kwantaccen suman kanta ya bayyana a gaban goshinta bayan ƙiyarta. Murmushi Ummi Aisha ta yi kafin ta bata umarnin tafiya. Da taimakon masu hidimar sashen Naila ta isa madafin Ummi Aisha. Bayan fitan Naila, ajiyar zuciya Ummi Aisha ta sauke tana gyara kwanciyarta. Sai dai kamar ana jiran fitan Naila, motsin ɗahaf ya sauya saboda motsin motoci da ƙaran jami'an tsaro da suka fara mamaye kowane sashi na ɗahaf. Ummi Aisha murmushi ta saki lokacin da ta ji alamun kusantowar motocin sashenta. Dalilin jiniyar da ke ba securities alamar buɗe ƙaramin gate ɗin da yawa sashen ta iyaka da ragowar sashen da ke cikin ɗahaf. Tun kafin isowarsu har Sulaim ya ɓata lokacin zaman daƙiƙu a cikin mota. Farhin da ke sama tana jin alamar canjin da rabanta da jin irinsa tun shekarar da Sulaim ya ɗauke Nana. Ta yi wuf ta zura tsadaddan abayarta. Turare kuwa kamar za ta juye shi duka a jikinta. Kamar za ta faɗo haka take saukowa daga stairs da gudu kar a yi babu ita. Domin ta san da zarar ya shiga, to masu tsaron lafiyarsa da za su jira a living room ba za su barta ta shiga ba. Kuma ko sun kira Malik ba zai bari ba. A hankali ƙarfin ƙamshin Sulaim ya fara mamaye living room ɗin Ummi Aisha. Kafin ya fara gangarawa ɗakunan sashen da madafin abincin da Naila take ciki. Ido Ummi Aisha ta lamshe, ƙwalla na taruwa a cikinsu lokacin da ta yi tozali da jarumin ɗanta. Bai yi wa kansa mazauni a ko'ina ba sai gefen lafiyayyen tattausar katifa da ke saman gadon da take kwance a kai. Kafin ya gaishe ta, sai da ya fara rungumar ta ya sumbaci goshinta da hannunta. Sannan ya gaishe ta cikin taushin murya da yaren ƙasar Abia da suka fi amfani da shi. Kuka ta fashe da shi tana ƙanƙame hannunsa ta kasa amsawa. Nurhan da Malik da suka zauna a kush ɗaya Ummi Aisha ta kalla. Cikin girmamawa suka gaishe ta, da kai ta amsa. Kafin ta ya fito Malik da hannu. Rada ta yi masa a kunne kan yi wa securities magana. Su bar Naila ta shigo. Kafin Malik ya fita aiken Ummi Aisha suka gaisa da Farhin. Sannan Nurhan da ke kallon komai dalla-dalla tana lissafa iya adadin dukiyar da aka kashe kafin mallakarsa. Ta gaishe da Farhin tana hura hanci. Da Sulaim Farhim ta yi gaisuwar ƙarshe tana murmushin jiran ta inda Naila za ta ɓullo. Nurhan zamanta ta gyara tana jiran Sulaim ya gabatar da ita ko su Ummi Aisha su tambaye sa wace ce ita. Amma sai ta ji shiru. Har Malik da yake gintse dariya gano plan aka shirya wa ubangidansa. Ya dawo daga aikin Ummi Aisha ya zauna. Naila kamshin turaren Sulaim har cikin siririn hancinta. Jin alamun jiniya ya sa ta matsu ta koma gurin kaka. Ta ji menene yake faruwa. A plate mai kyau ta ji wani ɗin da yake tiriri da kamshi mai daɗi. Securities ɗin da ta gani ya sa ta ɗan ja baya. Amma suka bata umarnin ta shiga, in ji Ummi Aisha. Jiki a sanye Naila ta kutsa da sallama. Malik, Nurhan da Farhim idanuwansu kamar za su zazzago wajen kallonta. Musamman Nurhan da Malik. Gaishe su Naila ta yi, Nurhan da Malik da kaka suka iya amsawa. Saɓanin Farhin da ta amsa tana ɓoye dariyarta. Da ya ba basirar Ummi Aisha, da ya ba basirar Ummi Aisha. Salam bai damu da shigowa ba tunda bai san wace ce ba. Hannun Ummi Aisha ya ƙara kamowa zai sumbata. Jajayen siraran leɓɓansa suka maƙale. A daidai lokacin da Naila ta ƙaraso ta ajiye abincin hannunta a tebul ɗin da ke gefen bedside. Da tsoron ganin baƙin fuskar da ya sa ta ji kunya. Tana ɗan zare ido ta kalle sa da harshen ƙasar Abia da ya kama sassanyen muryar ta ce, "Ina wuni sir?"
Sulaim ya kasa amsa, ya kuma kasa cire leɓɓansa daga hannun Ummi Aisha, balle ya ajiye hannun. Limsassun idanuwansa da zazzaɓi ya kama ya ɗago ya zuba mata. Sufyan zamewa ya daga saman wajen, yana kallon baƙin tiles ɗin da jajayen idanuwansa. Da gaske mahaifiyarsa Hindu ce a ciki, kenan ba zai ƙara ganin ta ba. Ta yi wahala ta ɗora shi akan aƙidar gina kansa da kawo yankinsa ci gaba da zaman yin gasa ko kashe wasu ba. Ita ta fara tuna mai Sulaim da Abdu sun maƙale a zuciyar mutanen yankinsu ne saboda ci gaban da suka kawo. Da haka shi ma ya fita ya ilimin da babu mai irinsa, ya kuma kawo ci gaban da zai zama abin yabo wa mutanen yankinsa. Kuskurenta ɗaya don zuciyarta akan kowa, matsawar zai zama abin da take buri. Saɓanin mahaifinsa da burinsa ya tisa masa aƙidar da suka taso a kai na kashe-kashe da ramuwar gayya.